Bismillahirrahmanirrahim. Jawabin Majalisar Malamai a kan alaƙar Najeriya da Nijar. Majalisar Malamai ta ƙasa reshen jihar Kano tana yaba wa 'yan majalisar dattijai da ba su sahalewa gwamnatin tarayya ɗaukar matakan soji a kan ƙasar Nijar ba. Sanin kowa ne cewar Najeriya da Nijar 'yan uwan juna ne kuma aminan juna na tsawon shekaru aru-aru. Ba da bayan harshe da al'adu da tarihi da suka haɗa ƙasashen biyu, mafi muhimmanci kuma shine 'yan uwantakar musulunci da ta haɗa su. Don haka da zumunci da hulɗar kasuwanci da zirga-zirgar neman ilimi sun ɗinke ƙasashen biyu ta yadda babu mai raba su. Har ila yau, Majalisar Malamai tana yaba wa gwamnatin tarayya tare da ƙarfafarta akan sauraron kiraye-kirayen da aka ta yi mata na ta kauce wa tsunduma Najeriya a yaƙin da babu gaira babu sabab. A madadin haka, ta ɗauki dukkanin matakan diflomasiyya wajen warware wannan matsala da ta taso. Haƙiƙa, amfani da ƙarfi zai jefa ƙasashen biyu cikin fitina maras iyaka. Ita kuwa fitina, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ta fi tsanani akan kisa ko yaƙi. Haka kuma majalisa tana yaba wa dukkanin ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen kira ga gwamnati da ta kauce wa ɗaukar matakin yaƙi da ƙasar ta Nijar. A ƙarshe, majalisa tana kira ga al'ummar musulmi a kan su duƙufa da addu'a da fatan Allah Ta'ala ya dawwamar da zaman lafiya a tsakanin ƙasashen biyu da yankin Sahel da duniya baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya tsare ƙasashenmu daga sharrin masu sharri da makircin abokan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wanda ya sa hannu, Sheikh Ibrahim Khalil, shugaban majalisa. Wanda ya karanta jawabi, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, muƙaddashin sakatare na majalisa.